نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi mun shiga daren Litinin, daren 4 ga watan Shawwal, hijira Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan Maris shekara ta 2026. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da baya neman komi a gurin kowa. Cikin nimar Allah da yaddarsa da kaddarawarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan cibiya mai albarka, wannan cibiya mai alkhairi, wacce ta haifar kuma ta reni kuma ta yaye zaratan malamai da ɗaliban ilimi na mahaddata Alƙur'ani da limamai da masu da'awa a faɗin Najeriya. Wannan cibiya da ta fi shahara da Darul Hadith Salafiyya, wanda ubanmu kuma malaminmu kuma jagoranmu kuma wanda ya ba mu tarbiyya shekaru masu dama da suka gabata, a Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani, Allah ka gafarta mai. Muna roƙonka Allah ta'ala ka ji kan malam ka yafe mishi. Allah ka kai haske cikin kabarinsa. Allah ka sa kabarin shi ya zama dausayi cikin dausayin aljanna. Allah ka cika mishi burukansa na alkhairi, ka albarkaci iyalansa, ka albarkaci ɗalibansa, ka albarkaci rayuwar duk mai da'awa irin tashi da masoyi irin na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na biyu, ina miƙa godiya ta musamman ga hukumar gudanarwa wannan cibiya da ta gayyace ni don in ba da nawa gudunmuwar, kasancewa ta ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya dukkan mu yi tarayya a cikin alkhairi. Allah ka ba mu ikon faɗin daidai da aiki da daidai. Mawdu'in mu yana magana ne akan rayuwar musulmi bayan Ramadana. To gabanin mu san rayuwar musulmi bayan Ramadana, sai mun san rayuwar musulmi a cikin Ramadana. Idan ka san wane ne musulmi a cikin watan Ramadana, to za ka samu wani mi'iyar, wani ma'auni, wani sikeli da za ka auna shi, ka gane shin musulmin nan da ke cikin watan Ramadana shi ne musulmin da yake wajen Ramadana, ko musulmin Ramadana daban, musulmin wajen Ramadana daban. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu zama musulmin Ramadana, sa'annan irin waɗannan musulman a wajen Ramadana. To Ramadan wani wata ne na alkhairi, na albarka, wanda Allah ta'ala ya farlanta azuminsa ga dukkanin musulmi. Allah ta'ala ya labarta mana wato wajabcin Ramadana a cikin Suratul Baqara, wadda ita Suratul Baqara ta haɗa musulunci baki ɗaya. Shika-shikan musulunci guda biyar gaba ɗaya suna cikin Suratul Baqara. Idan kana maganar aƙida, kalimatu shahada, to akwai shi a cikin Baqara. Azumi an yi magana shi a Cikin Bakara, sallah an yi a cikin Bakara, zakka an yi magananta a cikin Bakara, hajji an yi maganar aikin hajji a cikin Bakara. Rukunan imani gaba ɗaya guda shida sai da Allah ya yi mana maganar a cikin suratul Bakara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kwaɗaitar da mu haddace ta, ya ce bokaye ba sa iya haddace ta. A wata fassara kuma 'yan zaman kashe wando ba sa haddace suratul Baqara. Daga aya ta 150
Da 83 zuwa aya ta 187, Allah ta'ala ya maganar ainihin azumin watan Ramadana. Ayat ta fara daga faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Kuma maganar azumi ya kare aya ta 187: uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم yattaquna. Waɗannan su ne ayoyi guda biyar a jere wanda Allah ta'ala ya yi magana akan azumi a cikin suratul Baqara. To kamar yadda ya yi ishara, ba ka gane wane ne musulmi a bayan Ramadana sai ka san haƙiƙanin rayuwar musulmi a cikin watan Ramadana. A watan Ramadana za ka tarar da musulmai suna kiyaye sallolin farilla. Za ka sha mamaki, akwai musulmin da tun da Ramadana ya shiga har ya fita bai taɓa asarar raka'a ɗaya a jam'i ba. Za a samu ko ba za a samu ba? Eh, za a samu wanda ba wai raka'a ɗaya ba, iƙama ba ta taɓa suɓuce mishi ba. Bayan kiyaye sallolin farilla da yake yi, za ka tar da shi da na filfili, musamman rakatai alfajiri, musamman na filfili in an shiga masallaci, uwa uba tarawihi. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya azumin watan Ramadana kuma ya tsaya a cikin watan Ramadana, za a gafarta mishi abin da ya gabata na zunubinsa. Da haka musulmai a cikin watan Ramadana za ka tarar da su suna kiyaye ainihin sallolin farilla da na filfili. Abu na biyu, kakan ga musulmi ya kulla kyakkyawar alaƙa da littafin Allah Alƙur'ani ta hanyoyi daban-daban, ta hanyoyin karantawa da hanyoyin karantarwa da hanyoyin saurare da hanyoyin sanin ma'anoninsa, ta hanyoyin halartar majalisi na tafsiri. Za ka ga musulmi maza da mata, manya da ƙanana, suna ƙulla alaƙa da Alƙur'ani. In ma ka ga yana karanta shi kullum, in ma ka ga yana sauraren shi, in ma ka ga yana takawa ya je inda ake fassara shi, in ma kuma ya dinga saurare ta hanyoyin sadarwa, gidajen rediyo, gidajen talabijin da hanyoyin wayoyi da suke hannayenmu. Wannan na san duk wanda yake saurare na zai shaida akan maganar da na faɗa, musulmi suna da alaƙa da Alƙur'ani a cikin watan Ramadana. Sannan a cikin watan Ramadana za ka ga musulmi suna tanafusi, suna musabaka, suna tsere wajen ayyukan alkhairi. Za ka ga wanda bai damu nafila ɗaya yana yi, wanda ba shi da alaƙa da share masallaci yana share ruwa. Baƙin marowaci za ka ga yana yin kyauta, yana yin sadaka, wani ya raba abinci, wani ya raba tufafi, wani ya raba dafaffe, wani ya raba ɗanye, wani ya raba dabino. Mafi ƙarancin sadakar da musulmai suke yi a cikin watan Ramadana shine fiyo wata ko kuma tsagin dabino, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. Kowa ya ƙoƙarin ya tsara kare kanshi daga shiga wuta, ko da sadakar tsagin dabino ne. Za ka ga musulmai suna ƙoƙarin ɗabbaka ayyukan alkhairi. Sannan a cikin watan Ramadan.
Kakan ga musulmai sun lizimci kyawawan maganganu. Da wahala ka ga musulmi a cikin watan Ramadana ya yi batsa. Na san musulmin da tun da Ramadana ya shiga har ya fita bai yi ashar ba, suna da yawa, bai yi tsagi ba. Ni na daga cikinsu. Tun da Ramadana ya shiga har ya fita, na yi ƙoƙarin ko bakan magana ban gaya ma wani ba, balantana in yi zagi. Kuma na san muna da yawa. Don haka musulmi ana samun irin waɗannan a cikin watan Ramadana, suna lizimtar kyawawan maganganu kuma suna nisantar miyagun maganganu, kamar yadda suke ƙoƙarin ɗabbaka ayyukan ɗa'a kuma suke nisantar ayyukan zunubi. Haka rayuwar musulmi ta kasance a cikin watan Ramadana. To, abin tambaya, yaya ya kamata musulmi ya zama bayan Ramadana? To, kamar yadda na ambata cewa a cikin Suratul Baqara Allah madaukakin sarki yayi magana akan azumin watan Ramadana a cikin ayoyi guda biyar. Aya ta farko, aya ta 183, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai. Waɗannan ayoyi guda biyar a jere Allah ya maganar azumi. Ba muna yin sallah ba, duk abin da muke yi na shari'a akwai manufa. To, Ramadana yana da maqasid. Malamai sun ambata gwargwadon binciken malamai, gwargwadon buɗin da Allah ya ma malami, za ka ji an faɗi adadi. Wani ya ce babban manufar shar'anta azumi abu ne guda ɗaya, wani ya ce biyu, wani ya ce uku, wani ya ce biyar, wani ya ce bakwai, wani ya ce sama da haka ko ƙasa da haka. Amma bitatabbu wal istiqra, idan kana bibiyar ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kana karatun tanatsu akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi, za ka tarar da azumi Allah ya shar'anta shi ne don musulmi su tabbatar da manufofi guda 10. Tilka asharatun kamila, abubuwa guda 10 shine manufar shar'anta azumi. Ina fatan duk wanda ya zo lakcan nan ya haddace waɗannan abubuwa guda 10 yanda yake haddace sunansa. Ba yanda za a tambaye ka sunanka ka ce ka manta sunanka, in dai kana cikin hayyacinka. So ka yi ƙoƙari ka haddace waɗannan abubuwan guda 10. Idan ka kasa haddace 10, to lalle kar ka yi ƙasa da ainihin haddace uku daga ciki, waɗanda su ne aƙallul jam. Wasu suka ce aƙallul jam daga biyu ne ko? To amma in so samu ne ka haddace su guda 10. Abu na farko, ‘yan uwana musulmi, Allah ta'ala ya shar'anta azumin watan Ramadana ne don mu tabbatar da waɗannan maƙasid guda 10. Al-maqsadul awwal shine at-taqwa, tahqiq at-taqwa. Allah ta'ala ya shar'anta azumi ne don masu azumi su haƙƙaƙa tsoron Allah. Yanda kuka ji tsoron Allah a cikin watan Ramadana, haka ake so ku ji tsoron Allah a bayan watan Ramadana. Tsarki ya tabbatar ma Allah. Ƙur'ani, Allah ta'ala yana buɗe wasu surori da wasu haruffa, kuma yana rufe wasu surori da waɗansu haruffa ko da waɗansu kalmomi. Wasu ayoyin Allah ta'ala yakan buɗe su da wasu kalmomi, kuma yakan rufe su da ainihin waɗansu kalmomi. Idan kuka kalli azumi, Allah ta'ala ya buɗe azumi da taƙawa, kuma ya rufe azumi da mene? Da taƙawa. Aya ta farko Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. La'allakum tattaquna. Wani lafazi ne, wace kalma ce ta ƙarshen ayar? Tattaquna, attaqwa. Da Allah ya maganganun azumi, da ya zo ƙarshe sai Sai ce: "Uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Farko ya ce kutiba alaikum siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Da ya zo rufewa sai ya ce la'allahum yattaquna. Da haka manufar shari'ar musulunci ga shar'anta azumi shine musulmi ya zama mai taƙawa. To wannan taƙawar ita ake so bayan Ramadana ka siffanta da ita. To ta yaya musulmi zai wato ɗabi'antu da tsoron Allah a bayan Ramadana? Shine abu na farko a tsakanin taƙawa, mutum ya wayi gari yana jin kunyar Allah a rayuwarsa, sannan kunyar Allah ta zama mushi ɗabi'a a ɓoye da sarari. Yanzu ku yi mamakin wasu cikin musulmi, musamman 'yan uwana mata, za ka tarar da akwai yarinyar da gaba ɗaya tana Legas, tana Obajana, tana Ibada, tana buga duniya, amma da an ce maka Ramadana ya shigo, sai ta dinga sabon hijabi, sai ta so carbi, sai ta riƙe. Me yasa take sa hijabi? Saboda ta nuna alamar tsoron Allah, ba za ta fidda tsareci ba. Ta saye carbi. Ba wai muna cewa riƙe carbi ya halasta ko bai halasta, ko ya kamata ko bai kamata ba, ba shi nake magana ba. Amma dai kowa san riƙe carbi ya alama ce ta mai addini ko mara addini. Ta mai addini, ko da ko ba addinin ba ne, alama ce dai wannan da ya riƙe mai addini. To ta ji kunyar Allah a ce ta fita da gyale, ta ji kunyar Allah ta yi wato fita da tsareci a cikin watan Ramadana. To ana so idan Ramadana ya shuɗe, wannan takawar ta bayyana a rayuwar musulmi. Sannan ka zama kana da muraƙabar Allah a ɓoye da a bayyane, kuma wannan ya zama tsarin rayuwarka. Kai ka san babu lokacin da musulmi yake nuna takawa da tsoron Allah kamar watan Ramadana. Musulmi ne fa zai je aikin kankare, ko ya fasa dutse, ko ya aikin wahala, ko ya daji, ko ya noma, ko ya farauta, ko ya kanikanci, ko ma duk aikin da zai yi na wahala ya yi, ya dawo gida a gajiye, ya kwanta, sai bacci ya kwasaki. Lokacin sahur yayi ya wuce bai farka ba. Yana farkawa ya ji an tada sallah, ga kular abinci a ɗakin shi, ga ruwa mai sanyi a firij ɗin shi, babu mai ganin shi sai Allah. Haka nan zai rufe wannan kular, ya rufe wannan firijin, ya tafi masallaci. Wannan takawar da ka yi ma Allah a cikin watan Ramadan shi ake so ka yi ma Allah irin shi a wajen watan Ramadan. Ya zama kuma wannan ya zama ɗabi'arka, duk abin da za ka yi a same ka da tsoron Allah, kana mai san da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ainihin leƙan ayyukan da kake yi. Yanda kake da yaƙinin da za ka ci abinci kai kaɗai a ɗaki Allah zai ganka, to ana so bayan Ramadana ka dinga tsammani kana sawa a ranka Allah yana ganin ka duk inda kake rayuwa. Babban malamin tafsiri al-Imam Razi, Allah ya mishi rahama, yana cewa annahu subhanahu bayyana bi hadha al-kalami anna as-sawma yurithu at-taqwa lima fihi min inkisari ash-shahawati وانقماع الهوى، فإنه يردع عن الأشر والبطر والفواحش. Allah madaukakin sarki a wannan aya da ya fallanta ainihin azumi ya bayyana mana cewa shi azumi yana gadar da tsoron Allah, azumi yana karya garkuwan sha'awa, azumi yana raba ka da son rai, azumi yana raba ka da sharurruka da tsaurin kai da miyagun ɗabi'u, kuma azumi yana sa ka haƙura da lazzatu duniya. Duk abin da yake na jin daɗin rayuwar duniya ne, azumi yana sawa ka bari. Kana kallon matarka, kana da buƙatar mu'amala da ita na aure, ka haƙura da ita. Kana kallon ruwan sanyi, amma azumi ya sa ka bashi. To manufar da isa aka shar'anta azumin, ka zama mai tsoron Allah. To yanda ka ji tsoron Allah a cikin watan Ramadana, haka nan ake so ka ji tsoron Allah a bayan watan Ramadana. Don haka manufar shar'anta azumi a Ramadana da wajen Ramadana shine ka siffantu da takawa, tsoron Allah. Allah ka azurta mu da tsoronka. Abu na biyu cikin abin da shari'ar musulunci ta yasa ta shar'anta yin azumi, akwai samar da at-taysir. Me at-taysir? Sauƙaƙawa. Domin a cikin ayoyin da Allah ta'ala ya shar'anta azumi, Allah ta'ala yana cewa yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Cikin manufar da isa Allah ta'ala ya shar'anta azumi, ya ku ƴan uwana, akwai sauƙaƙawa. Kagan Allah ya ga dama sai ya ce a yi azumin nan awa 24, ko ya ce a yi azumin nan awa 23, amma sai Allah ya shar'anta yin azumin a yini, kuma ya halasta mana daren azumi. Duk da akwai ƙasashe yanzu kamar Ingila, akwai wasu yankuna na Ingila da ake yin azumi awa 21. Ma'ana idan rana ta fito ba za ta faɗi ba sai ta yi awa nawa? 21. Ma'ana daren su kwata-kwata awa nawa ne? Awa 3. To a hakan kuma sai Allah sai ya juyo wata shekara, wani lokacin kwata-kwata kuma azumin awa 3 za su. Idan garin Allah ya waye zuwa rana ta faɗi, awa 3. In ko rana ta faɗi sai a yi azumi, sai a yi baccin awa 21. Kaga idan ka ga a wancan ɓangaren an matsa, sai kuma a wannan ɓangaren ka game an sauƙaƙa. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa: qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi diya'in afala tasma'una. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi afala tubsiruna. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allah ya ce in tambaye ku, me kuke tsammani da Allah ya sanya muku rana ɗoɗar ila yawmil qiyama? Kuna da wani Allah wanda zai zo muku da dare? Me tsammanin ku da Allah ya sanya dare ɗoɗar har ai tashi alkiyama? Kuna da wani Allah wanda zai zo muku da yini? Babu. Yana da cikin rahamar Allah, ja'ala lakumul laila wan nahar, ya sanya muku dare, ya sanya muku yini. Sannan a duniya da wahala ka samu ƙasa irin Najeriya wanda tsarin ta yake tafiya kusan daidai da daidai. Mafi yawanci idan mun yi awa 11 wato a yini, ko kuma 12, ko kuma 13, haka za ka ga abin yana cancanzawa. Da wahala ka ga mun yi ƙasa da awa 11 a yini, ko kuma mun yi sama da awa nawa? 13. Mafi yawanci ma 12 biyu Allah ta'ala yake ainihin tsara mana yininmu. To Allah ta'ala ya shar'anta azumi ne a cikin watan Ramadana, ko kuma Allah ya shar'anta azumi ne umuman don ya samar da sauƙi. To ana so musulmai a wajen Ramadana su zama masu sauƙi, kuma kowa ya san an samu sauƙi a wannan watan. Ni na san Ramadana sai da ya kai 20, aƙalla da ya kai rabi, ban ji mutum ɗaya da ya kukan azumi ya wahal da shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Allah ta'ala ya sauƙaƙa. Sannan ku duba irin sauƙin da Allah ya mana a bana. Allah ya sauƙaƙa abinci.
Haka ne ko ba haka ba? Duk da babu yawan kuɗin, amma da Allah ya sauƙaƙa abinci. Kai, sauƙin da Allah ya mana a bana, har dala sai da ta sauka, har dala sai ta sauka. To ana son musulmi a wajen Ramadana ya zama mai sauƙi da sauƙaƙawa. To shi kuma sauƙi da sauƙaƙawa a cikin wajen Ramadana ana iya gane shi ne na ainihin wato musulmai su zama masu zuciya mai siffantu da samaha, kuma zuciyar a same ta da tausayi da jin kai. Kowa ya ga yadda musulmai suke ta ƙoƙarin tausaya ma junansu. An raba abinci, an raba ruwa, an raba dabino, an raba sutura, an sauƙaƙa ma al'umma. To wannan sauƙin da aka samu a cikin watan Ramadana, haka ake so musulmi ya ainihin siffantu bayan Ramadana. To ta yaya musulmi zai siffantu da sauƙaƙawa a bayan Ramadana? A same ka mai sauƙaƙawa a wajen mu'amalarka. Idan kai mai sana'a, kar ka zama mai tsanantawa. Allah ta'ala yana son, inna Allah yuridu yuhibbu abdan samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada. Ana son komai ka zama mai sauƙi. Sannan sauƙi yana haifar da alkhairi da yawa. Duk mai sana'ar da yake sauƙaƙawa, Allah ta'ala zai ba shi kwastoma da yawa. Duk mai kasuwancin da yake sauƙaƙawa, Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi abokan kasuwanci masu yawa. Duk malamin da yake karantarwa, za ka ga ɗaliban shi suna ƙaruwa matuƙar ya siffantu da attaisir. Allah Maɗaukakin sarki ya ladabtar da annabi shi sallallahu alaihi wasallama ya zama mai sauƙin hali, mai sauƙin ɗabi'a. Fabima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. Ana san yanda shari'ar musulunci ta shar'anta sauƙaƙa al'amura, to ana son musulmi ya zama bayan Ramadana ya siffantu da wato ɗabi'a ta ainihin sauƙi da laushin hali da haƙuri da juriya. Yanda ka siffantu a cikin Ramadana, a same ka a wajen Ramadana. Kowa ya ɗauki wannan a matsayin makaranta. Kwas ɗin da ka koya a cikin Ramadana akwai sauƙaƙa al'amura. Daidai da limamai, za ka ga da hudubobinsu sun taƙaita. Dama haka shari'a ta ce ai. Ya ga cikin fiƙihun liman sauƙaƙa ma al'umma a sallah da hutuba. A wajen hutuba ce ake so a yi ta ‘yar kaɗan, ita sallar kuma mai a tsawaita. Amma duk da haka za ka ga limamai sun yi ƙoƙarin ɗabbaka wannan, kamar yadda masu kuɗi sun sauƙaƙa, masu makarantu sun rage lokaci. Haka ne ko ba haka ba? Wato sauƙi cikin al'amari yana haifar da abubuwa da yawa. Daga ciki akwai ansan addu'ar bawa. An ce wani bawan Allah ya taɓa zuwa ya tarar da wani malamin makaranta allo. Shi malamin makaranta allon gardi ne, ya haddace Alƙur'ani, amma bai da ilimin fassara, kuma bai da ilimin hadithi da ilimin fiqihu, amma dai mahaddacin Alƙur'ani. Sai ya zo ya samu malamin, ya ce, "Algafarta malam, ina da wata buƙata a gurin Allah, ina son ka yi min addu'a, kuma ka sa yaran nan ɗalibanka su yi min addu'a." Sai malam ya ce, "Ba matsala, insha Allah zan maka addu'a kuma zan sa yi maka addu'a." Sai ya ce, "Amma don Allah ina roƙonka wani arziki. Ƙarfe nawa ake tashi karatun nan?" Sai ya ce 12. Ya ce, "Yanzu ƙarfe nawa?" Ya ce, "Yanzu ƙarfe 10. Ina roƙonka arziki, don Allah ka tashi yaran nan yanzu." Ya ce, "Ai lokacin tashi bai yi ba." Ya ce, "A'a, ni dai ina roƙonka arziki, don Allah a tashe su." Malam ya ce, "Lokacin tashi bai ba." Ya ce, "Ni dai na roƙe ka arziki, don Allah a tashe su." Sai malam ya ce, "To ba komai, a ɗaga hannu a yi addu'a." Ana ɗaga hannu aka yi addu'a, yara sai suka zazzauna, sun ɗauka za a yi addu'a ne saboda baƙo ya zo, a ci gaba da karatu. Ana shafa addu'a sai ce kowa ya tashi. Yara suka ce, "An tashi?" Eh. Sai tsalle, sai ihu, sai farin ciki, sai murna. Wannan baƙon yana ganin ɗaliban nan sun shiga daɗi da jin daɗi da annashuwa, daman da alwalar shi.
Kawai sai kalli alƙibla, sai ma Allah raka'a biyu, sai ce, "Ya Allah, ina tawassuli da sauƙaƙa ma yaran nan da na yi an tashi da wuri, Allah ka biya mun bukatata." Lokacin tashi yayi ko bai yi ba? Shi yaro yanzu inda za a bakka da a yi karatu da a tashi da karatu, wanne ne ya fi zama kusanci ga Allah? Yin karatu. To amma idan kana da fiƙihu, yadda karatun yake kusanci zuwa ga Allah, haka nan tusa ma yara ma farin ciki shi ma kusanci ne zuwa ga Allah. Sai ya tawassuli da farin cikin da ya tusa ma yaran nan, an tashi makaranta kafin lokacin tashi, an sauƙaƙa musu, sai ce, "Ya Allah, sauƙin da na samun ma yaran nan kafin lokacin tashi, ina roƙonka arziki, ya Allah ka biya mun buƙata ta." Sati bai zai kewayo ba sai da Allah ya biya mai buƙatar shi. Da haka ku zama masu sauƙaƙawa cikin al'amura inda ba a taɓa tsammani ka yi sauƙi. Yaro ne maka laifi, yana tsammanin mafi ƙaranci ka karya shi ko kai mai dukan tsiya, ka ce, "Je kana yafe maka." Yana ga cikin hikimar da yasa Allah ya shar'anta azumi. Shi yasa a cikin ayoyin sai Allah ya ce, "Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Ka zama ka siffantu da wannan siffa a rayuwarka daga yau haka koma ga Allah. Duk abu biyu idan ya zo, akwai tsanani akwai sauƙi, wanne ya kamata ka zaɓa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa bashi zaɓi a tsakanin abubuwa guda biyu ba face ya zaɓi ɗaya. Wanne yake zaɓa? Mafi sauƙi. To ya ga cikin maqasidu sawm ko kuma maqasidu siya shine sauƙaƙa ma al'umma, ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, "Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Maqsad na uku cikin manufofin da isa Allah ya shar'anta azumi, kuma ake so musulmai su ɗabi'antu su ɗabbaka wannan a wajen azumi, akwai al-itmam wal ikmal fi kulli shay. Duk abin da za ka yi a rayuwarka daga yau haka koma ga Allah, in ka fara ka gama ka cika. Duk wanda za ka iya cika shi, ka cika shi. Duk wanda za ka iya ƙera shi, ka kyautata shi, ka yi itikanin shi, ka yi shi. Yasa cikin manufofin da isa Allah ya shar'anta ainihin azumi akwai cikawa. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Sai ce me? Walitukmilul iddata. Allah ya shar'anta azumi ne in an fara a cika. Shi yasa da muka yi 29, mai alfarma sarkin musulmi ya ce ba a ga wata ba, ya ce mu cika 30. Mun cika ko ba mu cika ba? Wali tukmilul idda. Da haka idan Allah ya shar'anta maka yin sallah, to ya zama kana cika sallar nan. Idan Allah ya ɗaura maka ciyar da iyali, ya zama kana ciyar da iyali yanda shari'ar musulunci ta ainihin shar'anta maka. Yau an wayi gari da yawa yawan magidanta, ƙoƙarin da suka yi a Ramadana sun yi ban kwana da shi kuma sai baɗi. To a samu al'itmam da al'ikmal, cika kowane al'amari. Samarar da take cikin cikawa a cikin kowane al'amari shine mutum ya wayi gari yana da itƙani a aikin shi gaba ɗaya. Jama'a musulmi, wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam an yi rasuwa, sai aka zo ana haƙa rami, ma'ana ana haƙa mai kabari. Ana haƙa kabari, sai ƙasa tana komawa cikin kabarin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da a tsaftace wannan kabarin da tsakuwa da dattin da ke shiga. Amma gabanin mu je ƙarshen hadisi, da Allah in tambaye ku, idan aka gama haka kabari, idan aka sa mamaci a kabari, me ake yi? Me da ƙasa ake yi? To amma yanzu gabanin a sa mamaci a cikin kabarin, sai Annabi ya ce a fidda ƙasa. Sai Annabi ya faɗi wani hadisi mashhuri, hadisi mai ban ƙaye. Manzo Allah ya ce, "Inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu." Allah yana son ɗayanku idan zai yi aiki a sami itqani. Cikin abin da azumi yake koya mana, Itqani da ikmali da itmani, cika abu da ƙwarewa a sana'arka. Kai tela ne, a same ka da ikmal. Azumi ya koya maka ikmal, yanda in ka fara ba a so ka bari sai ka ƙare. To in an baka ɗinki, a ga ka siffantu da ikmal. Kar a baka ɗinki ka gama ɗinki baka sa mazagi ba. Cikin darsan da muka koya a cikin watan Ramadana, cika abu. Ku gaya mu, ya za wando ya sawu ba mazagi? Ko kuma kan mutum ya baka ɗinki baka sa mai botur ba, ko kuma kai gidan links baka yi mai ba, baka huda ba. Azumi ya koya mana cika abu da itkanin abu da yin shi da kyau. Ana so bayan Ramadana ka siffantu da wannan sifar. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Shi yasa Allah ta'ala ya ce walitukmilul iddata, ku cika irgen wata. Duk abin da za ku yi shi, ku cika shi 100%. Idan baka nike ne kai, a same ka da ikmali da itmani da itqani. Ka yi abu da kyau, ka cika shi, ka yi ka ƙare. Kar ka fara wani abu baka ƙarasa shi ba. Allah ta'ala ka ba mu ikon ɗabbaka abubuwan da shari'a ta umarce mu mu ɗabbaka a cikin Ramadana da kuma wajen Ramadana. Yanzu mun faɗi manufa guda nawa? Guda uku. Ai na san ba za a manta na farko ba ko? Me na farko? Attaqwa. Me na biyu? At-taysir. Me abu na uku? Al-itmam ko al-ikmal ko al-itqan. Wannan ka ɗauke shi a rayuwarka, darsan da ka koya a Ramadana, a wajen Ramadana ka ɗabbaka wannan. Abu na huɗu wanda azumi ya koya mana kuma ake so musulmi ya siffantu da shi a bayan Ramadana shine ta'zimullah da takbirullah, girmama Allah da mutunta Allah. Ina muka gane wannan? Da Allah yake yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, sai ya ce wali tukmilul iddata, sai ya ce me? Wali tukabbirullah. Azumi ya koya mana girmama Allah. Azumi ya koya mana mene? Girmama Allah. Kai duk duniya, ni dai ba wani ba, wallahi duk duniya Allah kaɗai zai iya sa in yi azumi. Duk duniya wallahi, duk wanda ba Allah ba zai isa ya sa kai azumi ba, sai ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin shi hujjar Annabi kamar hujjar Allah ne. Idan Annabi ya faɗa ba kamar Allah ne. Da haka in ban da Allah da Annabi, wallahi ba wanda ya isa ya ce kai azumi sai Allah, sai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kake ganin musulmi a watan Ramadana yana girmama, ana gyara lasfikoki ko ba a yi, ana sa kafet ko ba a sawa. Wannan duk daga cikin abubuwan da azumi yake goya mana, girmama Allah da girmama duk abin da yake da alaƙa da Allah madaukakin sarki. Abu na biyar, azumi yana goya mana gode ma Allah. Azumi yana goya mana mene? Gode ma Allah. To ya ake gane kai mai godiyar Allah ne? Shine isti'malun ni'am fi ta'atil mun'im. Kayi amfani da ni'imar da Allah ya baka wajen yin da'a ga wanda ya maka ni'imar. Zaka ga musulmi a cikin watan Ramadana, ni'imar lafiya da Allah ya ba su suna amfani da ita wajen tsayuwar dare. Ni'imar dukiya da Allah ya ba su, zaka ga suna yin amfani da ita wajen ciyarwa. Ni'imar ilimi da Allah ya ba malamai, suna yin amfani wajen mai karantar da al'umma. To ana son wajen Ramadana mu ci gaba da gode ma Allah madaukakin sarki a da ni'imar da Allah ta'ala ya yi mana, mu zama masu godiya Allah. Da Allah ya ce wali tukmilul iddata wali tukabbiru Allah ala ma hadakum, sai ya ce mene? Wala allakum tashkuruna. Tabbas idan kuka yi abin da aka ce muku, za ku zama masu ainihin godiya ga Allah. Jama'a, in aka ce gode ma Allah, shine ka yi amfani da duk damar da Allah ya yi maka wajen yi ma Allah biyayya. Shi yasa cikin Qasas yake cewa wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Da aka cikin abin da azumi ya koya mana, akwai amfani da dama wajen yi ma Allah da'a. A cikin watan Ramadana akwai wanda ya kawo buhun shinkafa ya ce a dafa ma masu azumi. Wani ko bai da buhun shinkafa, sai ya kawo buhun gawayi. Ai dai duk sunansu buhu ko? Amma ka haɗa buhun shinkafa da buhun gawayi? Ba za ka haɗa su ba. Wani da ya shafa gabas da yamma, ya ga bai da halin ciyarwa, me ya kawo? Sai so ashana. Idan ka kawo shinkafa, alga ta mala, ka kawo gawayi, in ba ashana za ta dafu? Kaga wannan ni'imar da Allah ya bashi na ashana ya taimaka. Akwai wanda shi kuma ko ashanan bai da shi. Shi babban ni'imar da Allah ya mai amfani da ita shine in an girka zai zo ya ci. Gobe inda ba a samu mai cin ba, mai dafawan gobe zai dafa? Ba zai dafa ba. Wani ko in aka ƙare sai ya wanke kwanuka. To cikin abin da Allah ya sa aka shar'anta mana azumin watan Ramadana akwai godiya ga Allah. Ita kuma godiya ga Allah ismu jinsi, da duk damar da Allah ta'ala ya baka za ka gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ita. Wannan shine na nawa? Na biyar. Abu na shida da Allah ta'ala ya sa ya shar'anta mana azumin watan Ramadana, kuma ake so musulmai su siffantu da wannan ɗabi'a bayan Ramadana, akwai alistijabatu, amsa kiran Allah. Shine al-inqiyadu sari' li amrillah. Da Allah ya ce ayi ayi, da ya ce a bari a bari. Ba ka ganin yadda musulmai suke? Duk yadda musulmi ya karyo wata kwana yana ɗiban abinci, da ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, nan take me yake yi? Zai tsaya. Al-inqiyadu sari', da an ce yi yi, da an ce ya bari ya bari. Duk abin da musulmi yake yi, da an kira sallah, in yana ɗan Shi'a ba, da an kira magariba me yake gaggawa ya yi? Sallah yake ƙoƙari ya koko ya buɗe baki? Ya buɗe baki. To don haka azumi ya koya mana amsa kiran Allah. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walin rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa a cikin ayoyin Suratul Baqara da ya maganar ainihin wato azumi, sai ya ce wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata idza da'ani falyastajibu li, ujibu da'wata da'i idza da'an. Haka ne ko? Sai ya ce mene? Falyastajibu li. Ma'ana cikin shari'ar da Allah ya kawo na azumi, cikin abin da shari'ar musulunci ta koya mana a cikin Ramadana, addini ne. Ni kullum abin da nake cewa, yanzu kai ka yadda a je lahira a ƙona wani saboda ya yi kidnapping, a ƙona wani saboda ya kashe masallata, a ƙona wani ya saci biliyan 1000, a ƙona wani saboda ya kashe uwarsa, kai kuma a ƙona ka saboda ka take wando? Kai wawan ina ne? Ai ba haushe ne ce in za a sha giya a sha ta dubu, a akwai hikima. Ma'ana in za ka yi laifi to ka yi da gaske mana. Kawai yanzu kawai sai ka shiga jahannama ka ga Fir'auna yake mutane suke takawa. To azumi ya koya mana istijaba. Allah ka bani ikon kiyaye dokokinka. Wannan shine na nawa, jama'a musulmi? Na shida. Abu na bakwai shine al-iman. Azumi ya koya mana imani. Kana ganin alamar imani, jawi imani. Kaga ana karanta Alqur'ani ana kuka, kaga ana sallah ana kuka, kaga ana addu'a ana kuka, kaga wanda bai damu da sallah ba yana yin sallah. A cikin ainihin ayoyin da suke magana akan azumi, sai Allah ya ce wal yu'minu bi. Ko ba ka yake ba? Wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li. Sai ya ce mai tafiya shi a sulukin shi. To ana so bayan Ramadana komai naka a ga alamar imani a maganarka, a tafiyarka, a mu'amalarka, a ganawarka da Allah madaukakin sarki. Abu na bakwai, ko shi na fada nesa da bin abubuwa yadda ya kamata.
Mutum nawa ya bar masallacin unguwarsu ya koma wani masallaci? Mutum nawa ake tafsiri a unguwarsu yake tafiya wani tafsirin? Saboda ya san nan ba tafsiri ake ba, tamsiri ake yi. Saboda an nuna min lokaci yayi. Watan Ramadana ya kulla kyakkyawar alaƙa tsakanin musulmi da Alƙur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa a cikin ayoyin da Allah ta'ala ya magana akan Ramadan, sai da Allah ya ce: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran." Watan Ramadana wata ne da Allah ya saukar da Alqur'ani. Na shida, ma'ana duk kwana uku huɗu tana sauke Alqur'ani. Wallahi a cikin musulmi akwai wanda a Ramadana nan ya sauke ma Allah Qur'ani sau 10. Ma'ana duk kwana 3 yayi sauka. Wani yayi biyar, wani yayi bakwai, wani yayi uku. Mafi yawancin musulmi sun sauka ɗaya. Mafi yawa yawan musulmi kuma sun kai Ramadana. Haka ake so kuma a wajen Ramadana ka siffantu da wannan siffa. Abu na 10 a gurguje, na ƙara minti 1. Azumi ya koya mana asabaru wa tahammulul mushaqqa. Azumi ya koya mana haƙuri da juriyar wahala. Ka taɓa ganin wani musulmi wanda ya san abin da yake yi ya ɗauki azumi ya galabaita, ko ya aje azumi bai samu ruwan sanyi ba ya yi fushi ya ce gobe zan tashi da azumin ba? Kai daidai da yara wanda Allah ta'ala bai fallanta musu azumi ba suna yin azumi rabi, amma ƙoƙarin shi yake yi gobe ne ya ƙarasa. Shi yasa aka ce idan kuka ɗauko azumin, sai ya ce wa kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sai ya ce me? Thumma atimmu siyama. Tahammul. Ya ke yan uwata wacce ta aure, wulaƙancin safa daban, na rana daban daga gurin mai gida, to ki zama mai haƙuri da tahammuli. Ya kai ɗan uwana musulmi da wani zai ɓata maka rai, ya zage ka, ya ci mutuncinka, za ka yi mishi mangari ɗaya ya zube, amma ka yi haƙuri, kai tahammuli. To ana so bayan Ramadana ka siffantu da waɗannan siffofi. Daga ƙarshe, na so in ambata mana wasu alamomi ne ɗan adam yake iya gane waɗannan darussan da muka koya a cikin Ramadana sun mishi tasiri a bayan Ramadana. To amma kuma lokaci yayi, da haka zan tsaya in bi umarnin da shugaban zama ya bani ko kuma mai gabatarwa. Ina roƙon Allah ta'ala, abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya bani lada, kuma ya ba ku lada, mu yi tarayya a cikin lada. Abin da na ambata ya zama akwai kuskure, Allah ya gafarta min, ya gafarta muku. Na buɗe da yi ma malamin mu addu'a, Sheikh Muhammad Awal Adam Albani. Ina mai rufewa da ƙare mishi addu'a, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa aljanna makoma, khalifofin shi gaba ɗaya Allah.